Brigadier General Musa Uba, wato abin takaici ne, abin takaici, abin a zubar da hawaye. Kuma za ka gane cewa Nigeria ta shiga halin la haula wala quwwata illa billah. Eh, la haula wala quwwata illa billah. Wato yadda makiya suke mana katutu, suka shiga cikinmu, ko mu ne muke bari ake ɗaukan wuƙa ake barmawa a jikinmu, abin yayi yawa ta kowane ɓangare. Da 'yan ƙasanmu ake haɗa baki da 'yan kanzaginsu na 'yan mulkin mallaka wanda ake so a lalata Najeriya, a ɗaiɗaita ta gabaki ɗaya. Kuma wallahi suna za su jiki, wasu suna gani suna da gidaje a Turai, suna da kuɗin da za su iya rayuwa, za su tsallake su hau jirgi su tafi. Abin tashin hankali ne. Mun ga yadda aka yi a Sudan, mun ga yadda aka yi a Libya, mun ga yadda aka yi a Yaman, mun ga yadda aka yi a Suriya. Rayuwa ta canza ga baki ɗaya, duk inda ke ba ƙasar ka ba, ba ƙasar ka ba ce. Wannan bawan Allah, Brigadier General, Allah ji kansa, Allah masa rahama. Wato ƙalubale ne ga sojojin Najeriya ga baki ɗaya, wanda kuma mutuncinsa da ƙimarsu ta fara zubewa in bata zube ba. Wannan sakacin ko a fim bai kamata a yi shi ba, ko 'yan Nollywood, Kano Nollywood ne ko wasan Hausa gargajiya bai kamata a yi haka ba. Balantana a tsarin soja, military, abin ya bazu. To amma in ka duba za ga akwai hikidu, akwai hasada, akwai baƙin ciki, kuma akwai business a cikin lamarin. Kasuwanci ne, kasuwanci. Kwanan nan aka gama case ɗin Yarima, wanda 'yan siyasa sun yi ca a kan lamarin, suna so su ga bayan sojoji. Maimakon sojojin nan ku kare mutuncinku, ku dawo da haibarku da kwarjininku, kuka sake ba da wata damar a kashe ɗan uwanku. A ce Brigadier General a kashe shi, ina sojojinsa? Ina da wanda suke kare shi, wanda sai an gama su sannan a cin masa. Dukkanin sojojin nan sun yi rantsuwa ne akan za su kare shugabansu. Suna ina? Cin hanci aka ba su? Ba a so a mutu ne? Makaman ne ba su ishe su ba? Amma abin takaici, bawan Allah nan ya aika da sako ta hanyar text, ta WhatsApp, a gani, sannan sojojin su baza labari, 'yan Sahara wannan reporter su ɗauka su baza a duniya. Sannan su wannan 'yan ISWAP ɗin suna da makaman da kayan aikin da za su gano inda mutum yake. Abin mamaki, ku Nigerian military kun kasa gano inda ɗan uwanku yake. Abin ai kuka. Mutumin nan an kama shi, Allah ya ba shi dama ya kubace ya gudu. Sannan har a je a kama shi a masa kisan gilla. Malami mai Qur'ani, malami mai sanin addini. To wallahi abu biyu ne. Abu na farko, bushara kashe wannan bawan Allah wanda Allah ya sa aka ɗauki aka kashe shi, insha Allah ya shahada. Insha Allah ya shahada. Gama mutum ne mai addini, mai gaskiya. Su kansu ƴan wannan garin suna son sa saboda yadda yake ƙoƙarin daƙile zalunci da mugunta da kisan gillar da ake. Kuma ba wanda zai wannan hali sai musulmin da ya san Allah da manzansa. To a kashe ka a bisa tafarki akan abin da kake gaskiya shi yafi wallahi akan ka mutu akan gadon zinariya. Kana jiran mutuwa, mala'ika mutuwa, ban san wani mala'ika mutuwa zai zo, na alkhairi ko na shirri, na aljanna ko na wuta. Amma a kashe ka sun tafi da zanubanka. Abu na biyu shine abin takaici, wallahi tallahi, wato rayuwar sojin na za ta zama wata hala da lawa suka ce yursa alaiha, za a mata sallar jana'iza, tukabbar alaiha arba'a. To da duk wanda aka masa kabbara guda huɗu, binne shi za a yi. Kuma duk lokacin da aka ce sojin Najeriya an musu kabbara guda huɗu an binne su, sun gama, ba su da kima kwata-kwata. Idan kuka bari 'yan siyasan nan suka hau kanku suka yanka wuyanku, ba ku sake tashi ba. Ba za ku sake tashi ba, kun zama karansu kuna bin su. Amma yanzu me yasa 'yan siyasa suke so su dan kammala, su dan kamanta? Saboda suna tsoron kada ya musu ku. Kalli kwanakin baya da ake magana, ku ba ku ba ne. Amma yadda hanta wasu ta bar cikin ciki ta zo hannan saboda tsoron za a yi ku. Wanda an koma zero kenan. Abin da ake samu an takile shi gaba ki ɗaya. Aka baza dan a ba da tsoro, dan aka yi amfani da shi dan a canza wasu, aka cire wasu. An cire mutanenmu da yawa, an masa retire, automatic retirement. Ƙarfi da yaji. Tun lokacin Obasanjo ake mana wannan, manyanmu na arewa wanda tun zamanin su Ahmadu Bello aka saka su a ciki, kuma su ne tafiyar soja. Kai da ba faretin da za a yi, ba wani irin wato Tafiyar da za a yi ta training, sai ka ji ana waƙa da Hausa a ciki. Kar har sunaye na mission da wasu assignment da za a yi, zaka ji akwai kalmomin Hausa a ciki. Har mutanen mu suna da yawa a ciki. Suna da yawa a ciki. To yanzu an kai lokacin da za a zo ka nemi ma Bahaushen ka rasa, Bafulatanin ka rasa, ɗan Kanurin ka rasa, Musulmin ka rasa. To wannan laifi ne. Ina kira ga tsofaffin sojoji da suka yi ritaya, da aka musu ritaya ta dole, lallai su in ma su kira meeting na gaggawa ba. Tsofaffin sojoji suna meeting tsakaninsu. Ku gyara gidanku. Wallahi in ku gyara gidanku ba, za ku zama karnuka ga 'yan siyasa a Najeriya. Ba ku taɓa kima ba, ba ku taɓa abin arziki ba, kuma mu insecurity da muke samu ba ku taɓa gyara mana su ba, ba ku taɓa cin nasara ba, kuma za ku zama kuma ba za a ba ku albashin da kuke so ba, kuma a ta wulaƙanta ku. Mun san lokacin da ake ɗaukan wata 3, wata 4 ba su da albashi. Sojoji. Mun sani. Amma daga baya aka ce Buhari ya gyara. Kafin shi aka ce bawan Allah na Katsina, Allah ji kansa, shi ma ya gyara. To wallahi wannan abin ai kuka ne. Mu ba ce muke sojoji su riƙe makamai su ƙwace Najeriya ba, amma lallai su gyara gidansu, su gyara martabarsu, su gyara kimarsu. To duk ƙasar da ba ta da sojoji, harka ce ta demokuraɗiyya. Da magana ake ta shari'a musulunci, ba mu buƙatar soja. Duk wani musulmi soja ne, jundullahi ne. To amma magana ake ta demokuraɗiyya, ta tsarin federation, federalism, dole akwai sojoji. Ƙasan ba ta da sojoji, ba san darajar su ba, san kimar kansu ba. Cin amana ta gida da gangan. Duk wani case aka ɗauko shi military, ba ka ji an ƙare shi da daɗi. Sai a daga magana yiwu, sai ka ji ɗib an shiru. Ina bawan Allah nan da aka yi shi a garin Jos, hanyar Jos, daga hanyar Abuja zuwa Jos? Me labarinsa? An kama wani, an kama wani, me aka musu? Suka ji musulmi ne aka yi shi, aka ɗauki mota aka jefa ta a wani waje. To irin wannan musiba da ake fama da ita, lallai wannan lokaci ya fi zama wajibi a ce sojoji sun kula, sun gyara gidansu, sun gyara tafiyarsu. Wanda in ba su gyara ba, za a zo lokacin da za a ce kowa ya zama soja a gidansu. Kalli yaran da aka ɗauka mana, 'yan matan da aka ɗauka mana a Birnin Kebbi. Ina sojojin suke? Sojojin mu sun yi kaɗan, muna da yawa, sun yi kaɗan. Wallahi da ni ma na so na zama soja. Na so na zama soja wallahi. Sai aka ce wanda ɗan limami baya samun mukami na can. Aka ba mu tsoro, amma da mun yi soja. Ka kare addinin Allah mana. Ka ba da tsoro akan a dinga baka tsoro. Ka ba da kwarjini a dinga ma kwarjini. Wallahi. To amma muka saka ce ƴaƴanmu ba sa yi, ko ba a bari a ɗauki ƴaƴanmu. Ɗazu nake ganin cewa an ba wa shugaban ƙasa shawara cewa a sake ɗaukan sojoji. To yanzu za ka ji yadda za a yi mana makirci. Yanzu za ka ji yadda za a yi mana makirci. Ina 'yan siyasar mu, sanatocin mu, gwamnonin mu, tsofin 'yan siyasar mu su fito lallai 'yan arewa inda suka fi yawa a ɗauke su. Wallahi sai a ɗauko wani criteria, wani abu, wata doka, wani sharaɗi kaza wanda za a samu a cikin Hausa ba su da shi. Mun san lokacin da Sir Ahmadu Bello za a zo za a ɗauki soja. Ga ɗan Bahaushe, ɗan Bahaushe, ɗan Bafulatana. Ta ce ai bai da tsawo, sai ce na ƙara masa tsawo na. Wallahi da an ba wasu tsarin wasu gajejjerun sojojin da suka gama suka shuɗe ba ɗauke su ba. Allah ji kansa Dona, Allah ƙara masa alkhairi da albarka a kabarinsa. Shi ya ƙara masa tsawonsa aka ɗauke su. Ba a san gajeren soja. Ba zai gudu sosai ba ko? Kuma ba zai ɗaukan ɗan uwansa a yi gudu sosai ba, sai su kife. Kalle yadda China ta yi ta nuna fareti ɗin sojinta. Dukansu ɗaya, ‘yan dogaye dogaye. Gwanin ban sha'awa, gwanin kwarjini. To wallahi wannan abin takaici ne a ce ƙasa in Najeriya da har America take ba da tsoro. Isa suka yi analysis cewa ga yadda America ta gama da mu cikin minti nawa, 15 ko 30. Kuma ta iya gama. Kada soja gare mu a suna. Muna sojoji wanda suka wahala da kansu, suka wahala. Amma ba a ba su damar da za su kare ƙasar. To Allah ya mana maganin wannan musiba, ya mana maganin wannan bala'i. Sannan abu na ƙarshe wanda ke so ne magana, Shine magana akan gwamnan Kano. Allah ya sakanta masa alkhairi. Ayyukan da yake na alkhairi ya kamata a masa addu'a. Ba maganar siyasa bace, maganar gaskiya ce, dole a faɗe ta. Ni dai a fahimta ta da abin da na gani, ban taɓa ganin gwamnan da yake kai aiki loko da saƙo, sama da ƙasa, kamar yadda wannan gwamna yake aiki. In ga maka zage shi, gana maka yabe shi, shi dai ya aikin nan. Kan ɗalibanmu da yake ɗauka. Kwanan nan nake ji ko jiya ne aka ɗauki malaman lissafi guda 400 a cuccusa su ko ina saboda muna lacking ɗin mathematics. ‘Ya'yan ba sai lissafi. Ya ɗauke su ya ba su pension da gratuity automatic a take, pensionable, yadda ma babu cewa sai bayan shekara ɗaya ke applying sannan a baka maganar pension. Wannan alkhairi ne. Nan gaba da titunan da ya gama nan da shekara ɗaya ya gama da su, za ka ga yadda Kano za ta fito bajau. Kalli fitilar da ake sa a sola. ‘Ya'yanmu da ake kai su ake ba su scholarship suke karatu suke dawowa. Ban taɓa jin wanda ya tafi ya dawo ya rasa abin arziki. Ban taɓa ji ba. Mu dai wa ma shahidna illa bima alimna. Ba za mu kaba shaida sai abin da muka sani. Wa kunna anil ghaibi hafizin. Abin da ya ɓoye a ƙasa ba ruwan mu. Mu mun san gwamna yana kyautatawa, yana daidai ƙarfinsa, kuma Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. In zai shekara 20 ya yi a bisa gaskiya. Amma a dinga binciken masu wato rubda ciki da haƙƙin jama'a. A dinga binciken waɗanda suke rubda ciki da haƙƙin jama'a. Tafiya ba ta ba, daman tafiya ce ba ta musulunci, siyasa ce. To amma muddin ana bibiyar waɗanda suke aiki, to za a gane su suke aiki don Allah. Wanda in kai aikinka ba kai daidai ba, tabbas a canja shi a kawo wanda yake aiki. To Allah ya sakanta masa da alkhairi, manufarsa ta alkhairi Allah ya sa ta bi shi, kuma Allah ya gyara mana ƙasar nan. Mun ji labarin yadda wato yan kidnappers suka fara shigowa Kano, har wani daga cikin shugaban sojin gwamna ya bashi kyauta saboda ƙarfafa masa gwiwa. Kuma na ga maganar da mai girma Kwankwaso yi shi ma akan wannan, cewa sulhun da ake da sojoji a Katsina sulhu alheri ne, amma kuma sai su shigo mana Kano. Dabara ce su mutanen suke yi, sai su sulhu da Katsina, sai su wuce garuruwan, ai mun sulhu shikenan ba mu kama ku ba, sai su faɗo mana Kano. To su shigo mana Kano, sai abin da bai dace ba. Na ga wani na magana cewa wallahi da asuba sai su ji karar babura an ɗebo mata an shigo da su an wuce daga Kano an shigo an fita. Amma sai ka ji bana ji baka ji ba ma jin labarin saboda abin bai shafe mu ba. To yasa mutum ya karɓi gwamna a Kano wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Ki cewa nake ban taɓa ganin gwamnan da ya samu tension da tashin hankali ba irin wannan gwamna. Ko ina ya taɓa babu daɗi. Akwai gwamnan da a zamaninsa aka mai tatsine, wannan ma tashin hankali. Akwai gwamnan da a zamaninsa aka ƙwace masa sojojinsa da 'yan sandansa, haka yake yawo sai 'yan vigilante ya samu. Shine farkon kafa Karota. Federal government ta ɗauki. To amma yanzu halin da gwamna yake ciki, sarki a Kano babu daɗi. Tsarin siyasa a Kano babu daɗi. Tsarinsa da 'yan sanda babu daɗi. Saɓanin inda za a ce sojoji nasa ne, 'yan sanda nasa ne, DSS nasa ne, masarauta tasa ce, ya kake ganin garin da tafi? Daɗi. To amma wannan challenges ɗin da ya samu kuma yake tafiya yake al'amura, ya Allah sakanta masa alkhairi. Kuma idan zai faɗa kuskure, Allah ya sa masu baya shawara wanda yake jin magana su su da shi kan hanya. Saboda ba mutumin da baya kuskure. Allah ya riƙe da hannunsa ya kada shi faɗawa cikin halaka. Mu kuma muna da iko musa addu'a ta alkhairi, shine addinin nasiha. A musa addu'a ta alkhairi. To da in ya faɗa direba ne, direba baka damu kana bacci, zai faɗa rami kai shiru, sai a faɗa da kai. To amma kai masa addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya riko da hannunsa a bisa daidai. Wannan abin da ake so kenan. Allah ya kare shi, ya kare waɗanda suka ba shawara, mu Allah ya kare mu, ya kare Kano. Kano da ba dan addu'ar da ake da ita da sauƙin Qur'ani da hadda Qur'ani, da tuni an gama da ita. Da tuni an gama da ita. To yanzu abokan gaba sun yi ca, an tuturo mana su. To Allah mai da su daga inda suka zo, Allah ya daidaita su, Allah mana maganin su. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.